Amma shiryarwa ta karɓar kiran da saƙon, wannan sai daga Allah, domin zuciya tana hannun Allah. Ita ce Allah ya ce manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabta. Shi yasa wasu dangin shi ne amma ba su karɓi musulunci ba, wanda da manzo Allah ne yake shiryar da zukata din ba zai ƙyale su ba. Yadda manzo Allah yake rahmatan lil alamin, ba yadda za a yi ya bar danginsa irin su Abu Lahab, wanda ƴan uwan mahaifinsa ne, irin su Abu Talib, duk ya bar su haka, da shi yake bayarwa. To amma da yake da gurin Allah ne, sai Allah ya shirya da wanda ya ga dama kuma ya bar wanda ya ga dama cikin hikimarsa da adalcin shi. Mu kuma bayi ba mu iya riskar komai da Allah ya mu ce sai mun gano me hikimar. Wani abu ba za ka iya gano hikimar ba sai Allah. To da haka a nan abin da yake nufi shiryarwa ta karɓa, ta karɓar gaskiya, wannan daga Allah ne. Za ka yi ta wa'azin, kai ta faɗa. Wani ma mahaifin shi ne yake wa'azin, wani kakan shi ne yake yi, amma ba karɓa a yi aiki a shirye ɗin kuma wannan sai Allah ya shirye. Shi yasa za ga ɗan malami ya fanɗare. Annabi Nuhu ma ɗan shi ya ƙi karɓa abin da ya zo da shi. Matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lut, yadda Allah ya ga mana Alƙur'ani, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Ba su karɓi abin da suka zo da shi ba, sun kauce, saboda mai siyarwa a gurin Allah take. Su annaba sai dai su shiryawa ta bayani. To wannan a gurin Allah ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin addu'ar da yake yi yakan ce, Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri. Allah ka gyara min addini na, ka shiryar da ni kan addini na wanda shine tushen lamarina. Wa aslih li dunyaya, Allah ka gyara min duniyata, allati fiha ma'ashi, wanda a cikin ta rayuwarta. Shine ma'ana me ake nufi da Allah ya gyara mai duniya? Allah ya sa ya rayuwa a duniya ya kuɓuta daga fitina ta duniya. Fadawa cikin zunubi fitina ce ta duniya, fadawa cikin musiba ta bala'i, duk wani abin da zai tada hankalin adam duka fitina ce ta duniya. Manzo Allah ya ce to Allah ka gyara min duniya ta wadda a cikin ta rayuwata take. Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi, ka gyara min lahirata wanda nan ne makomata. Shi yasa babu inda addini ya ce ka lalata duniyarka, cewa mutum ya ce shi tunda lahira aka ce a nema, to shi ba ruwan shi da duniya, zai lalata duniyar. A'a, duniyar guri ne na neman lahirar. Ana so ka roƙi Allah ya baka lafiya a cikinta, kada ya yi ma jarraba da za ta fi ƙarfinka, domin yadda kai da imani to ba a neman.